Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Ganin yadda ake ƙoƙarin aiwatar da manufar shiga cikin ƙasar Sin ba tare da takardar biza ba, ana ƙara samun baƙi 'yan ƙasashen waje da suke shigowa ƙasar Sin a lardin Henan da ke tsakiyar ƙasar, inda suka mayar da hankali sosai akan al'adun gargajiyar da aka gada daga kaka da kakanni da kuma wasan karate na gargajiya na ƙasar Sin, wato wasan kung fu kenan, da kuma ire-iren abinci masu daɗi. A Zhengzhou, wato fadar mulkin lardin Henan na ƙasar Sin, ana baiwa masu yawon buɗe ido damar gwada wasu wasannin gargajiyar ƙasar Sin masu ban sha'awa a wani yankin kirkire-kirkiren al'adu, ciki har da samar da maficin gargajiya da dandana ice cream na musamman gami da awara mai yaji. A birnin Dengfeng na lardin Henan kuwa, wato inda shahararren wurin ibada na duniya mai suna Shaolin Temple yake, ana jawo hankalin gungun masu yawon shaƙatawa da dama don gwada wasan karate na gargajiya na ƙasar Sin, wato Kung Fu. A watan Disamban shekarar da ta gabata, ƙasar Sin ta tsawaita wa'adin zaman masu yawon buɗe ido na ƙasashen waje da suka cika sharuda a ƙasar daga awowi 72 da awowi 144 da farko har zuwa awowi 240 ko kuma kwanaki 10. Tun daga ranar 17 ga watan Disamban bara har zuwa ranar 26 ga watan Maris ɗin bana, akwai baƙi 'yan ƙasashen waje kimanin 10,000 da suka shigo ƙasar Sin ta filayen saukar jiragen sama da ke birnin Zhengzhou. Adadin da ya ƙaru da kaso 334% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin watanni 12 da suka gabata.